A yau Alhamis ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da jawabi ga al'ummar wannan ƙasa. Wani ɗan jam'iyyar APC da ta haɗa wa magaribar jaki ya ce dab yake da ƙona katin zaɓensa, saboda ya gaji da makauniyar soyayya. Al'ummar Zanga da ke ƙaramar hukumar Birnin Kudu sun yi hafzi da naira miliyan 1.300 daga sanata mai wakiltar Jigawa ta Tsakiya. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Mai sauraro, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga hakkin nasa. A yau Alhamis ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da jawabi ga al'ummar wannan ƙasa. Jawabin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar nan ke cikin tararradi game da shirin fasalin sauya kuɗi na babban bankin tarayya wato CBN. A farkon jawabin nasa da ya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya yanke shawarar yin jawabi ne domin nuna cewa yana sane da halin da 'yan ƙasa suke ciki, kuma domin ya nuna tausayinsa kan halin wahalhalun da al'umma suka tsinci kansa a ciki sanadiyar sabon tsarin kuɗi da ƙasa ta bullo da shi. Ya ce na yi takaicin hakan matuƙa kuma ina tausaya muku kan abubuwan da ke faruwa waɗanda ba haka muke so ba, a cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce yanzu haka ya yi ƙoƙarin sauƙaƙa wa mutane wahalhalun da suke ciki kan ƙarancin takardun kuɗi. Ya ce ya bawa CBN umarnin sake fito da tsofaffin takardun kuɗi na naira 200 domin a ci gaba da hada-hada da su lokaci guda tare da sabbin takardun kuɗi na naira 200 da 500 da kuma naira 1,000 har zuwa kwanaki 60 daga 10 ga watan Fabrairu zuwa 10 ga watan Afrilun shekara ta 2023, lokacin da za su daina aiki. Shugaba Buhari ya kuma yi ƙarin haske kan makomar takardar kuɗi ta naira 500 da naira 1,000, inda ya ce bisa dogaro da sashi na 20 uku cikin baka na dokar CBN ta 2007 za a ci gaba da karɓar takardun kuɗin na naira 1,000 da kuma 500 a babban bankin Najeriya wato CBN da kuma cibiyoyi na musamman. Shugaba Buhari ya kuma ƙara da cewa iya so ya ƙara tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa har yanzu babbar manufarsu ita ce a ƙarfafa tattalin arziki da a toshe hanyoyin zirarewar kuɗi ta hanyoyin da ba su dace ba. Ya ce zai ci gaba da kare alkawarin da ya ɗauka na kare muradun Najeriya da kuma al'ummarta a koda yaushe. A cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jawabin da ya gabatarwa al'ummar Najeriya. To sai dai wannan jawabi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na zuwa ne lokacin da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyarsa ta APC irin su Siraja Mai Soɓo Kwaɗiya ke mamakin yadda ya jingina da babban rumbu yake kwanan yunwa.
Domin shugabanninmu na jam'iyyar APC sun saka mu a cikin wani yanayi, domin babu dai mu dai mun rasa ma, ni dai mai zoɓo na rasa ina zan sa kaina. Domin Nura, ina gaya maka yau kwana na 20 ɗan jarin da nake gadara da shi 'yan naira 100,000, saboda in na kawo ta banki ban san yaya zan yi in kasuwar ba. Na je dole ina ji ina gani aka ban 70,000 na ba da ita. Na zo na sai kaya a kasuwa, na sai kaya na rasa wanda zai ban kuɗi, sai transfer za a yi mun. An yi min transfer, ina ga ma tsawon kwana 20 ɗin nan kullun jarin mata nake ci, to yau na cinye shi.
Amma kamar ya ka cinye shi, ana ƙoƙarin tsara abubuwan da ake Ta kuci ta kawo.
Yo, wani tsari malam? Wani tsari malam, an shigar da mu wani cikin halin haƙula'i. Ina baka labari malam Nura, yau na gaya maka na zo yau ba abin da zan cin ma a gidan ma, na ce bari in zo in dan ciri kuɗin da zan cin. Yau na zo ma an ce mun kuɗin ma babu, 4,000 ake bayarwa, 4,000 ɗin ma ya ƙare.
Amma ba mai zo ba ya ce ka daba wa
Saboda haka ina so in gaya wa ni ba har kan yana maganar ba har yana magana a fito a zaɓe, to ni fa mu fa ba za mu fito mu zaɓen ba.
A ka ba a ce kwa ki fitowa ku zaɓe kuma la'akari da gaba ce da zaka iya canza wanda
Malam Nura, shugabannin namu mu wanda muke so ba sa son mu. Shugabanninmu na jam'iyyar APC su muke yi, kuma tunda ba sa so na Ai kaga mu fito ne ni ƙuri'a ta hama na riko ne ta zan yi.
A ai ba kai ga haka ba, tunda ana magana cewar dama ce yanzu da zaka zaɓi wanda kake so.
Malam Nura, an kai na gama Wanda nake so din baya so na kuma ba hen ƙone ƙuri'a ba.
Ta ba ko sai takarkar ai.
Ba ni da wani ɗan takarkari wanda ya wuce yan jam'iyyar APC, to ba sa yi na ni ma yau kuma ƙuri'a ta na ƙone ta shikenan, Malam Nura.
To amma ba gani kamar ai zuwa lokacin da watakila zaka so kai amfani da ƙuri'a
Malam Nura, ni fa yau an shiga wani hali fa, yanzu mata na ban san me ya zan ci da su ba, dan jarin nasu ya ƙare, ni kuma abin da nake ji da hidan yar 70,000 ɗin ma ga hiran najin dan cila ɗin ma ta gagara.
Yanzu kasuwanci ya ƙare kenan.
Kasuwanci ya ƙare, yau kwana 20 ina kwance a gida ba abin da zan yi, idan ɗan jarin na matan namu dan samu a ɗan yi ce dan abin da za a saya a dafa a ci, to gahi ya ƙare.
Amma ana cewar ba jam'iyyar nan taku ce ta kawo tsarin nan domin ta inganta al'amuran tattalin arziki.
Malam, ba tattalin arziki, tattalin arzikin talaka ya karye kuma na tattalin arziki yake. Ina kira da shugabanninmu na jam'iyyar APC, in dai dan mu kuke yi tsakani da Allah ku fito ku gyara. Na zo gidajen nan ya fi so nawa, babu wani shugaban da ya taɓa ɗaukowa ₦1000 ya ce mai zoɓo gahi, saboda na zo na yabe shi. Yau ga higa na higa wani yanayi ma rasa ma mai zan ce ma ni yanzu ina ga maka.
Siraja mai soɓo kwaɗiya kenan daga jam'iyyar APC. Kalamansa na zuwa ne lokacin da mabiya jam'iyyar PDP irin su Coach Atiku Katanga, sarkin yaƙin Matawallen Kazaure, ke ganowa jam'iyyar APC faɗuwar zubar danga a zaɓen shekara ta 2023.
Muna yi wa al'umma jihar Jigawa bangajiya bisa tariyar mai girma shugaban ƙasar gobe Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da kuma DG campaign na Najeriya Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal da kuma magarraban PDP na Najeriya gaba ɗaya da suka halarci jihar Jigawa domin gabatar da campaign. Dama wannan rana muke jira, kuma alhamdulillah al'umma sun tabbatar mana cewar zaɓe 2023 na jam'iyyar PDP ne, ganin yadda al'umma suka zo suka tari wannan bawan Allah tare da gudunmawa ta wannan bawan Allah jajirtacce, Director Special Duty na jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, mai girma jagoranmu Dr. Bashir Adamu Jumbo Matawallen Kazaure.
Amma fa coach, wasu suna cewar wannan taro da aka yi an yi taron ne ma ba tare da yawan mutane ba.
To a nake ji a jihar Jigawa dai babu wanda ya taɓa yin taron da aka yi shi a jiya wanda al'ummar jihar Jigawa suka duba halin da suke ciki na kusuba APC ta yi a Najeriya. Wannan ce ta sa al'ummar jihar Jigawa suka tabbatar cewar duk wani ɗan jihar Jigawa ya kwantar da hankalinsa, canji ne lokaci yayi a Najeriya. Kuma da wannan nake mika godiyar mu da al'umma, muke mika godiyar mu ga jagoran mu Dr. Bashir Adamu Jumbo yadda ya bada gudunmawa na yadda za a yi a tari wannan bawan Allah, kuma ya bada gudunmawa da dukiyarsa da lafiyarsa, yaransa suka shigo saugan nan ake yi da gaske domin a ceto al'ummar Najeriya da jihar Jigawa.
Amma ba ganin kamar dai yana yi ne watakila shi ma saboda tasa buƙatar ta biya in an kai ga nasara.
To ai Bashir Adamu Jumbo ba dan siyasa da zaka ce yana yin abu dan karan kansa ba, me yake nema a duniya? Komai ya gama, magana yake halin da talaka ya fada a Najeriya da jihar Jigawa, a zo a ceto al'umma daga cikin masifa da gwamnatin APC ta jefa su. Wannan ce ta sa a kullum burin Bashir Adamu Jumbo al'umma su zaɓi Atiku Abubakar domin a fitar Najeriya daga masifa da ta fada. Burin Bashir Adamu Jumbo a zo a zaɓi ɗansa kuma ƙaninsa Santurakin Dutse Alhaji Mustapha Lamido a matsayin gwamnan jihar Jigawa, a fitar 'yan Jigawa daga cikin masifar da gwamnatin APC ta faɗa, gwamnatin mai kwalkuleta, gwamnatin da burin sai ɗebi dukiyar 'yan jihar Jigawa domin ya ƙara wa kansa arziki ba ci gaban jihar Jigawa ba.
Coach Atiku Katanga kenan, sarkin yaƙin Matawallen Kazaure na jam'iyyar PDP. Da haka mu je taron ƙungiyar Grassroots Tinubu Shettima Dan Moɗi Rola ƙarƙashin jagorancin Kwamarat Aminu Aminu, wanda ya gudanar domin zaburar da matasa da kuma ɗalibai kan yadda za a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Cikin manyan baƙin da suka halarci wannan taro, har da shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa Honorable Bala Usman Chamo, har ma ya jan hankalin al'umma game da zaɓen.
Mu muke gwamnati a jihar Jigawa a halin yanzu. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, tun da aka yi Jigawa ba gwamnan da ya zo sauka ya ga ɗan takarar da zai bi shi yawon kamfen, ba taɓa ba a jihar Jigawa. Kowanne ɗan takara guduwa yake saboda baya so ya je ko kuma ya ɗan yi dodoro ya koma, amma mun gani mai girma gwamnan jihar Jigawa kullum lungu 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 yake bi. Wayanda ma suka gwada za su bi, mun ga yadda ta ƙare musu, dole suka haƙura saboda aka fara musu jifan alatsi ne suka daina. Amma har yanzu Allah ya sa mun kusa gama kamfen ɗinmu a jihar Jigawa. Mai girma gwamnan jihar Jigawa ko ina da shi ake zuwa, kuma aka tashi lafiya a gama lafiya, ana raha ana murna. Allah ya kare mu abubuwa da ake samu na ibtila'in kan hanya, Allah ya tsare mana, muke kamfen ɗin mu lafiya, kowa koma gidansa lafiya. Amma muna ji muna kallo mutumin da yake so ya jagorance mu, shi zai je nan suka zo suka ringa yanke mana billboard a nan garin, kowa ya gani. Mu ne muke gwamnati wanda idan da a ce za a sa irin wannan rigar ta ƙuruciya, da ƙarshen ta abin da zai kyau ba. To amma abin da muke dubawa shine a matsayin duk wanda zai jagoranci mutane, lalle ne sai ya sa dattako, Sai ya sa girmama shi yasa shugabannin mu koyaushe suke gaya mana mai nasara baya faɗa.
Honorable Bala Usman Chama kenan, shugaban ƙaramar hukumar Dutse. Ko da ita ma kallabi tsakanin rawuna, Hajiya ta saye ta ja hankalin mata ne game da fitowa a zaɓi jam'iyyar tasu ta APC daga sama har ƙasa.
Yayin da Allah ya haɗa mu a nan, kowa ya jajirce. Yanzu nan kwana 9 da ya rage ba lokacin bacci ba ne. Kowa ya jajirce, mu bi gida-gida, mu tabbatar da mun cusa ra'ayi a mutane yadda za su zo su fito zaɓe. Dan wasu suna cewa su fito zaɓe ba matsala, in kina da yanda zaki iya jan mace dole sai ta fito zaɓe, especially mata. Mata su ne ginshiƙin zaɓe. 99% na zaɓe mata ne. Saboda ko ka je layi zaka ga maza 'yan tsirari a nan, mata ku suna nan sun kai daga diri har diri. Idan an ce ranar zaɓe ne, mace ita ba girki ba komai, tana nan tana tsaye a rana sai ta yi zaɓen nan. Kuma albishirinku mata, lokacin da muka je muka zanna da mai girma Dan Modi a gabansa, mun zanna da matarsa a wannan gurin. Alƙawarin da aka yi, insha Allah wannan karin za a tafi da mata. Duk wata matsayi da ake barwa, ni ina ga duk inda namiji zai tsaya, mace za ta iya tsaya a gabansa. In dai jajircewa ne da wani abu, mata za su iya. To saboda haka za a raba bana abin da za a bayar. Idan ba za a ba da kashi 2 a mata a maza ne, to kashi 1 dai za a ɗauki mata. To don Allah don annabi mu dage, mu ɗaura dal, mu shiga mu fita, mu hana su sukuni, mu san duk yadda za mu yi mu ja ra'ayin mutane. Ba lokacin faɗa ba ne, ba lokacin yarfa ba ne. Duk yadda mutane za su yi, ka bi su, ka ja su da lallama da komai.
Hajiya ta saye kenan, kalamanta na zuwa ne lokacin da shugaban wannan ƙungiya Kwamarat Aminu Aminu mai lakabin Karbi Gugar Fata, shakwaramniya garkuwan Dan Moɗi, yake bayyana makasudin shirya wancan taro.
Makasudin wannan taro, kamar yadda ka sani, yana ɗaya daga cikin tarurrukan da muke so mu gudanar a ci gaba da neman goyon baya na mata da matasa da 'yan ƙungiyoyi. Alhamdulillah, mun zaga ƙananan hukumomi 19, wanda muna ci gaba da zagayawa lungu da saƙo domin nemo wa wannan bawan Allah goyon baya na ya tsare kujerar gwamnatin jihar Jigawa a matsayinsa na wanda muka ga ya cancanta, ya dace, kuma muna da abin faɗa a kansa. A matakin ƙasa muna fata mai girma Bola Ahmad Tinubu zai ɗare kujerarsa ta shugabancin ƙasar Najeriya da shi da Kashim Shettima. Sannan kuma a ƙananan hukumomin 27, a shiyoyi uku da muke da su, muna fata dukkanin sanatocinmu da dukkanin reps reps ɗinmu da 'yan majalisarmu na jiha za su ci zaɓuɓɓukansu, saboda tallan da muke yi shine APC daga sama har ƙasa. Babu maganar a ce za ka zaɓi wancan ba za ka zaɓi wancan ba. Alhamdulillah, muna da yaƙini insha Allahu ta'ala kamun 12 rana za su fara guduwa daga guraren da ake gudanar da zaɓe, domin za su ga cewa mun ci zaɓe da izinin Allah.
A ƙarshe, me saƙonka ga su mahalarta wannan taro?
To saƙona ga mahalarta taro, dukkanin abubuwa da makaloli da aka tattauna a wannan guri a je a yi amfani da su. Insha Allahu ta'ala za su kai mu ga nasara.
Kwamarat Aminu Aminu kenan, shugaban ƙungiyar Grassroots Tinubu Shatima Dan Moɗi Rola a zaɓen shekara ta 2023. Shi ma wakilin ɗan takarar gwamna kuma mai taimaka masa akan harkokin siyasa ya bayyana wannan ƙungiya a matsayin ƙungiya ɗaya tilo a cikin ƙungiyoyin jam'iyyar APC da take ba da gudunmawa domin tabbatuwar nasarar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023.
Kamar yadda mai girma ɗan takara ko mataimakin gwamnan jihar Jigawa ya umarci da na wakilce shi a wannan wuri, ita wannan ƙungiya Grassroots Mobilization. Na farko, mai girma deputy gwamna ya ce a jinjina musu kuma a sake jinjina muku, saboda ba wannan ne na farko ba. Kun yi a baya ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Kuma duk bayanan da kuke kuna magana ne akan yadda za a yi Allah ya taimake mu da kan Tinubu zuwa har ɗan majalisa na jiha, Allah ya sare, Allah ya lamunce mana. To abin da za a duba, akwai mutane da suka yi bayanai da ya gabata. Mai girma chairman na karamar hukumar Dutse ya yi bayanai don har ya jefa kalma kamar ta ƙalubale tsakanin Kafin Hausa da Dutse. Kafin Hausa tana cewa za ta kawo ƙuri'ar da Dujiga ba za a kawo ba. Dutse tana cewa insha Allah za ta kawo ƙuri'ar da Dujiga ba za a kawo ba. Wannan wani abun farin ciki ne, wani abun so ne, wani abun daɗi ne. Ina tabbatar muku, ina tabbatar muku, In an samu Malam Umar Namadi, wallahi sai dai a yi fati a tashi. Saboda haka mutane su nutsu, ba za mu ɓata wani ba. Idan ka san cewar zuma kake sayarwa, ka je ka yi tallar zuman ka. Wancan maɗi yake sayarwa, kar ka ɓata mar cewar maɗi ne shi. Kowa ya san maɗi kuma kowa ya san zuma. Allah ya saka da alheri. Ko yana sake tabbatar grassroots mobilization. Duk abin da ya taso, insha Allah, kamar yadda aka saba, in kun zo za a yi.
Wakilin ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa kenan. To wannan kenan. To yayin da wannan 'yan ƙungiya ke wannan jawabi, shi kuwa Rabiu Jar Hula daga jam'iyyar PDP a nan ƙaramar hukumar Dutse mamakin yadda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Dutse da Kyawa ya hofantar da wasu daga cikin al'ummar da yake wakilta.
'Yan uwana talakawa, ga zaɓe nan ya zo, ya labarin yunwa, ya labarin canjin kuɗi a jihar Jigawa da Najeriya gabaki ɗaya?
Me kake nufi da haka?
Abin da nake so in ƙara tabbatarwa talakawan Najeriya kuma talakawan jihar Jigawa, musamman mutanenmu na karkara. Duk wanda ya haɓa karkara ya tabbatar cewa jam'iyyar APC ba tare da ta yi masa adalci ba shekara 8 mun kare ta a zato, suka yi huɗu a zato, muka zo muka gama 8 a zato.
Su talakawan su suka gaya ma haka ko kuma?
Malam, yanzu idan ka ɗauki yankin da ya tafi tun daga kan gandun mazara, abin da ya balle daga wannan yankin gwangwar gidan tagwaye har fani sau, wannan yankin sun samu da wani wanda ya kware a yaudara, wai har takarda suke bai, suke bibiyarsa, suke tambayarsa cewa wai a juhunsa ya yage ne ko me. Ya za a yi ku je ku ɗauki zero behind the decimal point sunansa a majalisa, ku ɗauki takarda ku bai, kuke tunanin yau zai zo ya muku abin alkhairi?
Amma jar hula, ka bari mana, ba aiki ne na gwamnati, wata ba a waiwaice su ba idan.
Malam, haƙin mu akan sayara ta shekara 8 yana Abuja, ba shi da aiki idan ba je gida ya kwanta ba. Ya zama zero behind the decimal point ma. Dakata malam, dakata malam, dakata malam, dakata malam. Yau in ka ɗauki a faɗin jihar Jigawa a ƙaramar hukumar Dutse, idan ka ɗauki misali kamar yankin da ya fito, bakin jeji, katangar lafiya, Gurungu, ina ne wannan yankin, ni ina ƙara shawartar ku, wallahi kada ku APC ta samu ƙuri'a ko da musƙala zirratin a wannan yanki na.
Kai za ka gaya musu ko su za su gaya?
Malam, ai dole in ƙara tunatar musu saboda mutanen nan iya dan kwalilin sun yi muku. Ka duba bakin jeji ba wuta, ka duba katangar lafiya babu wuta, ka duba Gurungu babu wuta. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi
Amma jar hula, kafin su yi mulki ku kai, me yasa ku ba ku samu?
Malam, mulkin da jam'iyyar PDP ta yi ta taka rawar gani a jihar Jigawa tunda ake shekara 8, kaga tunda ake shekara 8 da jam'iyyar PDP ta tana mulki a jihar Jigawa, ta yi adalci kuma ta kamanta adalci kuma akan adalcin take. Yasa nake gaya wa al'ummar jihar Jigawa da ku sani cewa yau duk wanda yau ya sake ya dangwala wa jam'iyyar APC ƙuri'a, to ƙuri'ar ta zama zero in balaci.
Rabiu jar hula kenan daga jam'iyyar PDP. Ba wai iya jar hulan ne yake mamakin yadda 'yan majan kewa al'ummar ƙasa da nan jihar Jigawa kiɗan kalangu ba. Shi ma na Maliya mai nama daga jam'iyyar PDP ya yi godiya ne ga taron da suka gudanar a jiya.
Na zo ne in yi godiya ga 'yan jihar Jigawa, ga 'yan Najeriya wanda suka karrama babban jagoran Sule Lamido, shugaban siyasar duniya da Najeriya. Abin da suka yi masa, mutanen jihar Jigawa sun huto kwansu da kwarkwatarsu, mata da maza, sun nuna suna yin jam'iyyar PDP. Shi yasa muke kira ranar zaɓe su zo su yi mana sama da ƙasa su zaɓi jam'iyyar PDP. A Dutse a zo a zaɓi Alhaji Musa mai siminti, domin shi ne wanda zai al'umma aiki. A zaɓi Ɗahir Madaki Katuka, a zaɓi Zanna, a zaɓi Atiku a Najeriya, domin Atiku mutumin Dutse ne kuma ɗan jihar Jigawa ne.
Ka ɗauko shi daga Adamawa ka dawo da shi Dutse?
Ga mahaifarsa nan Jigawar sarki, saboda haka mutane ku kiyayi manyanmu na Dutse da suka koma jam'iyyar APC wanda ba dan al'umma suke ba, dan kan suke.
Siyasa ba ra'ayi bace, kowa ya abin da yake ga yafi da dai.
An yau Alhaji Basiru, kowa ya da a Najeriya jam'iyyar PDP zai zaɓa, kuma yau duk Dutse ba ɗan APC ko ƙwaya ɗaya, sai mutane jam'iyyar PDP suke. Saboda haka a tsaya a jam'iyyar PDP, ita ce mafita a Najeriya. APC ta ƙare saboda ta kashe birnin Dutse, ta kashe Najeriya, ta kashe jihar Jigawa.
Na Maliya mai nama kenan daga jam'iyyar PDP. Kalaman na Maliyan na zuwa ne lokacin da shi kuwa wakilin Jigawa ta Tsakiya, Distinguished Sanata Sabo Muhammad na Kudu CON, ya gwangwaje al'ummar Zanga da ke karamar hukumar Birnin Kudu mazaɓar Kantoga da tsabar kuɗi naira miliyan 1.300 domin sayan filin haƙon ƙasa. Kamar yadda ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da suka kai wancan kuɗi, Rufa'i Birnin Kudu ƙarƙashin jagorancin Iliya na Kudu, wato Zarnan Sindimina, ke bayyanawa.
Shi muhimmancin wannan gari a gurin mai girma sanata, aka je masa da bukatu ga abin da ake nema a wannan gari.
Saboda ibtila'i da ya faru na ruwa da damuna ta wuce. To kasancewar an same shi kuma ya ba da umarni cewar za a zo daga lokacin da aka je zuwa koyaushe. To ayyuka sun yi yawa, mu kanmu ba a zaune muke ba. A yi nan, a yi nan, yanzu ma daga wani guri muke. To kuma dai Allah ya sa zuwan sai yau din shine ya ce ai maza maza a zo a kawo wannan sako. To shine muka garzo muka zo domin a amina Allah wannan al'amari ya kasance. Akwai shi jagoran tafiyar wanda shi sunansa Iliya na Kudu zannan Sindimina.
Bayan da ya kammala jawaban wakilan sanatan, shi ma digacin Zangan ya bayyana yadda ma aka yi suka je gaban sanatan domin kai masa wannan koke.
Zuwansu ya danganci dangane da neman buƙata da muka je ta ya mai girma sanata ya saya mana filin tonon ƙasa, saboda mun kai masa kokenmu dangane da irin ibtila'in da aka samu na rushe-rushen gininnika da lokacin da ake cikin damuna. To muka ga abin yayi yawa kuma ga mahaƙar ta ƙare. Muka yi tunani dai, muka haɗu, muka zauna, muka yi tattauna, muka ga ya kamata mu je mu same shi. Muka je muka same kuma ya alƙawarin zai turo a zo a yi abin da za a iya bakin ƙoƙarinsa don ya ga an sai wannan mahaƙar.
Mai girma digacin Zanga kenan da ke mazaɓar Kantoga a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. To koya al'ummar gari suka ji da wannan kuɗi naira 1,300,000 da sanatan Jigawa ta Tsakiya ya basu?
Sunana Muhammadu Ruwai Mai Fata. Wannan rana makamancin farin cikin ta bazan ce babu ba a gurina. Domin duk iya abin da muke nema Allah cikin ikonsa a gurin sanata, burinmu ya cika, burinmu ya cika. Mun yi wa Allah godiya, mun yi wa sanata godiya da wakilansa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Tsoho Zanga mai nama. Wannan abu da ya faru, tallafi na kuɗi naira 1,300,000 da sanata sa Muhammad na Kudu bai mutanen Zanga, wannan abu ne na farin ciki wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Kuma dama ba wanda ne faru ba, Sabon na Kudu wannan garinsa ne. Domin da a garin Zanga muna tarihi na wahalar ruwa. Lokacin da ya ɗan masa tarayya ya zo shi ya tsawo mu daga wahalar ruwa, ya tura mana sola mai amfani da hasken rana.
Ni ne Rabi Babu ta Zanga, masoyin na Kudu. Mu damun wannan abu, mu na Kudu ya yi mana abu. Wannan kashi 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 na wanda ba zai kirgu ba. Abi ya zo ya kafa mana sola kowanne gida, in ka buɗe famfo kamar ya fasa maka gida ƙarfin ruwan famfo. Damun kuma na Kudu yana taimaka mana 100% a Zanga.
Godiyar al'ummar Zanga kenan ga sanata Sabo Muhammad na Kudu. To sai dai wannan godiya na zuwa ne lokacin da sarkin yaƙin sanatan ke tabbatar wa sanatan cewa al'ummar Jigawa ta Tsakiya suna tare da shi.
Mutanen Jigawa Santarar, muna muku godiya, godiya ba iyaka, domin a har kullum aikin ku kuna kira da mai girma Sanata Sabo na Kudu ya zauna ya kwanta ya baccinsa, domin in Allah da ranar zaɓe 12 kun gama kawar kowanne akwatuna. To gaskiya muna godiya, kuma har kullum daman mai girma Sanata Sabo na Kudu abin da yake magana kan cewa talakan ne a cikin zuciyarsa, talakan ne dan malam Mure dan malam Tanko su ne a cikin zuciyarsa. Shi yasa yau mai girma Sanata Sabo na Kudu bai zauna haka kawai ba, yake wa mata empowerment, yake wa samari empowerment, yake dattawa empowerment, yake taimakawa marasa lafiya na wannan sartoriyar ɗin tashi lokar gamman bakwai da yake wakilta. To gaskiya talakawa, mai girma Sanata Sabo na Kudu sun ce suna godiya da irin wannan abin da kake musu, ba don komai ba, domin me sun yi sanatocin nan a jihar Jigawa, a Jigawa Santarar ɗin nan sun ga kan cewa ba wanda ya tsaya yake kula da su illa mai girma Sanata Sabo na Kudu. To ina ƙara kira da 'yan Jigawa Santarar maza da mata, kar a zo a yi musu roman kunne, a'a, sun san me musu, su tsaya su jajirce akan mai girma Sanata Sabo na Kudu a jam'iyyar APC, domin Allah ya kai mu ranar zaɓe su zuba mar kuri'a ta gani ta baɗa.
Abba Ziri mai rubutun lamba kenan, sarkin yaƙin sanata Sabo Muhammad na Kudu. Wannan da haka za mu koma jam'iyyar NNPP a shiyar ƙananan hukumomin Dutse da Kyawa, inda mai neman al'ummar ƙananan hukumomin Dutse da Kyawan su lamunce masa ya wakilce su a zaɓen shekara ta 2023, Honorable Shehu Muhammad Sunusi ke bayyana wa al'ummar wannan ƙananan hukumomi cewa.
Kirana ga masu zaɓe na Dutse da Kyawa da kuma Jigawa baki ɗaya shine yanzu ya rage nasu su zo su auna irin shugabanci da PDP ta yi a wancan shekarun da kuma wannan PDAPC da ta yi a wannan shekarun, wanda kuma alhamdulillahi na gode Allah da yake za mu sake yin takara da su wa'annan mutanen da wanda suka taɓa yi kuma da wanda suke kai. Wannan ya rage jama'a kuma yanzu su duba, su auna, su duba, su gani idan Usama shine ya fi dacewa da su ko kuma a'a, Wannan na APC da na PDP da suka yi a baya su ne suka fi dacewa da su. To wannan kuma zaɓi ya rage nasu, domin sababi ne kawai na zaɓen, amma Allah ya riga hukunta abin da zai hukunta. Ko mun yarda da hukuncin Ubangiji, ba mu ja da hukuncin Ubangiji. Sababin kawai shine ɗan yatsan ku ya dangwala. So idan ɗan yatsan ku ya tafi a sababin abin da ba alheri ba, to wannan ku ka janwo kanku. Idan kuma sababin ɗan yatsan ku ya tafi a sababin alheri, wanda shi muke fata da mu da ku baki ɗaya mu fita daga cikin wannan kangi na rashin kwanciyar hankali, na rashin ilimin 'ya'yanmu, na talauci, na kuma rashin lafiya da yunwa da muke fama da shi. To alhamdulillah, ga sababi ne ya zo dai wanda saura 'yan kwanaki kaɗan kalilan. Wannan ya rage mutane su duba su gani. Mu dai muna fatan Allah ya mana zaɓi da wanda ya fi alheri a wajen mu da muke abin nan. Su kuma da suke ganin ƙarfin su ne zai ba su ko dabarar su ko kuɗin su, to ga mu ga su, Allah ku mu kai kasan wanda ya fi.
Mai neman wakilcin al'ummar ƙananan hukumomin Dutse da Kyawa kenan a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, Honorable Shehu Muhammadu Sanusi. Kafin karkare shirin, ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC jihar Jigawa na gayyatar al'umma zuwa ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yanta, wato Abdulwahab Nasir Kudai da amaryarsa Hafsat Ya'u, wanda za a yi a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 2:30 a Kudai Yamma, gidan Malam Ya'u Inuwa, da fatan Allah ya kai mu ya kuma ba da zaman lafiya. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba Sani Katanga, Injiniya Ayuba Amin Dutse ne sarrafa na'ura, Basiru Ibrahim Garu ke cewa wasalamu alaikum.